Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Wani gagarumin asiri ya tonu a halin yanzu, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko kuma ɗan ƙasar Najeriya, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su yi ta maganganu akan irin yadda suke gani a halin yanzu. Tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya babu wata kyakkyawar alaƙa da take tsakani. Wasu kuma da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa ƙasar Nijar ce har yanzu ta ƙi yarda ta ƙulla alaƙa da ƙasar Najeriya sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a tsakani. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakkun labaran a halin yanzu, domin ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani a yanzu haka. Alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya ta ƙi ƙulluwa har yanzu kamar yadda ake a da. Domin idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a shekarun baya abubuwa da yawa tsakanin Nijar da Najeriya suna aiwatarwa wanda mutane da yawa kawai sai dai su ji a kafofin sada zumunta. Haka zalika akwai wasu abubuwa a cikin ƙasar Nijar wanda a ƙasar Najeriya ce take ba wa ƙasar Nijar ɗin. Amma kuma a halin yanzu, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, za mu iya cewa babu wata kyakkyawar alaƙa da take tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya. Hakan ne ya sa mutane da yawa a yanzu haka suke ganin cewa tabbas akwai abubuwan da suke faruwa wanda mutane ba su sani ba. Haka zalika akwai abin da yake faruwa wanda mutane ba su sani ba. To a halin yanzu, mai sauraro, ga wani cikakken rahoto mun binciko muku, za mu kawo muku shi a yanzu haka domin ku saurara ku ji irin wani gagarumin abin da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Najeriya, wanda mutane da yawa fatan da suke a koda yaushe shine a samu sulhu, a samu sassauci tsakanin alaƙar Nijar ɗin da ƙasar ta Najeriya. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun labaran, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda suka kasance a halin yanzu.
Najeriya, Allah ya kawo musu mahuta, tunda su Najeriya al'amarinsu sai a hankali. Eh, sai a hankali, saboda al'amarin Najeriya duka siyasa ce, gurɓatattar siyasa ce a Najeriya. Cin hanci da rashawa da shi yasa a yau kuke gani ran ɗan adam bai kai komi ba a Najeriya. Yanzu ga mutane nan kuna gani, kullum kuna ga irin bidiyo na fitar hankali, na tashin hankali da 'yan ta'adda suke watsowa. Wai ɗan ta'adda zai zo ya live, ya shiga TikTok, ya riƙa cinikin mutum, wai a ce an rasa gane ina ne yake, aje a kamo shi. Wanda har da Amurka suka kawo, aka ce a sun zo su kama musu dan a daƙile ta'addanci, amma gashi ana ci gaba da kisan mutane. Amurkawa fa, Donald Trump ya ce a wai Najeriya su bar kashe Kirista dan ya zo ya sace musu mai ko ya zo ya sace abin da suka sata. Amma a yanzu sun yi wata dabara, sun ce a yanzu za su rage adadin sojan da suka turo Najeriya. Wai da sun ce 200 soldats ne, ƙarya ce. In Amurka suka ce muku 200 soldats ne, sun kai 2000 soldats, tunda sun ɗauki Africain wayansu mutane ga su nan. Voilà. To wannan shine, ga su sun kawo Faranshi, sun kawo Amurka, amma ga su Dogo Gide, su Bello Turji, suna ɗaukan mutane, suna turke su, suna yanka su, suna abin da suka ga dama da mutane, suna kishin har da sanatoci, har da ofisoshi na soja, ana ba su kashi suna uhu. Najeriya ta zama wata jungle kawai, anarchy ce ake yi, anarchy, eh, anarchy. To.
To ka gani, Najeriya al'amarinsu sai addu'a. Dan ba yau ba na yi ta kira, mun yi ta kukan zuci, shine aka ce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin shi ya ce, in ka ga wani abu na banna, ka yi ƙoƙari ka kawar da shi da hannunka in kana iya. Ina da wani ƙarfin fawa ne na mulki ko a Najeriya ko wani mai wanda zan iya kawar da wani abu? Ina da wani abu wanda zan iya ba wani Tinubu shawara ne ko wani waye waye? Haka za su yi abun su. Kenan tunda baka da wannan ƙarfin, me za ka yi? Da bakinka ne za ka yi. Mun yi da bakin mu har mun gaji. Menene? Sai mu yi addu'a, shine mafi raunin imani abin da za mu iya yi na ƴan uwanmu na Najeriya, sai dai mu taya ku addu'a. Yanzu gashi nan ta'addancin wanda ake yi, malaman nasu sun shagalta da faɗa na aƙida, wannan ya kai wannan kotu, wannan yayi waye, wannan yayi waye. Gashi abin da kawai ake faruwa ne, babu ruwansu. Ga al'ummarsu ana shaƙe ta, ana ta shaƙe su, ana kasha. A yau a yi kisa, gobe a yi kisa, a huddo live, a buɗe, 'yan ta'adda su buɗe live ana kallon su, kuma a ce wai ba a san ba inda suke. Kun ka Amurka, kun ka 'yan Faranshi, amma duk da na'urorinsu da saura kun gaza ka ƙarshen ta'addanci. Kenan ya an yi surosh ko kenan akwai dala ƙarƙashin ƙargo ko kenan shine kamar yadda malaman ku da dama suke hudi, suna cewa akwai hannun 'yan gwamnatin a ciki. Eh, biri ya kama da mutum. Babu yadda za a yi, kamar yadda Sani Abacha, General Sani Abacha, Allah ji karan shi, yace duk wani matsala ta tsaro wadda ta wuce 72 hours, yace ƙarya ce, akwai wani abu. To Allah ya ji kan waɗannan magabata na gari wanda suka yi cara a Najeriya. Tun da demokradiyya ta zo Najeriya ta koma baya. A demokradiyya tun da ta zo 1999, kafin daman ai demokradiyya an yi farar hula can baya a zamanin Shehu Shagari. Da Shehu Shagari bai jima ba aka hambare shi, sojoji suka dawo. Sai kuma 1999, a lokacin nan ne Obasanjo ya dawo. To tun daga wannan lokaci al'amarin Najeriya cakuli, al'amarin Najeriya cakuli. To Allah ka kawo mahuta, ka kawo sauƙi a wannan ƙasa 'yar uwarmu ta Najeriya. Muna muku addu'a 'yan Najeriya, Allah ya kawo muku sauƙi. Shi ne kawai abin da za mu iya. To kenan insha Allahu a yau zan dakata, fashin baƙin kai yayi tsawo saboda har yanzu akwai gajiya ta balaguro a jikina. Amma alhamdulillahi an samu abin da aka samu, ya a ce ba a fito ba. Da haka lalle ina mai jinjina ta musamman zuwa ga shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani, sakamakon wannan balaguro da ya Algeria ya kawo mu ci gaba da dama, musamman yanzu wannan al'amari tsakanin Mali da ita Algeria zai kasance an juye wannan takardar, yanzu sai dai a yi zancen ci gaban ƙasashen insha Allah. Alhamdulillah, kuma Allah ya ƙara ba da zaman lafiya a cikin sansaninmu na Sahel. Allah maɗaukin sarki ya kawo kwanciyar hankali a duka Afirka baki gaba ɗaya. Wa'annan tura na mulkin mallaka, Allah maɗaukakin sarki ya wargaza aniyar su, Allah ya wargaza su, Allah ya dammara su, Allah ya ci gaba da walakanta su. Mu ci gaba da haɗa kanmu, mu kiyayi kanmu daga duk wani abu wanda zai kawo rabuwar kan al'umma, saboda turawa da shi ne suke ta aiki, su sa wannan kabila ta kashe wancan kabila, wannan ya kashe wannan, wancan ya kashe wancan. Haka suke so su kare da mu 'yan Afirka, tunda sun bi salo-salo na ka ƙarshen mu daga allurai da suke yi, daga ababe da suka so su kawo na coronavirus. Wannan bata sabu ba don su kashe 'yan Afirka, wannan bata yi ba. Yanzu suka sake dawowa 'yan Afirka suka kawo muku haraka ta ta'addanci, ku yi ta kashe junanku. Waɗanda suke kashe junansu 'yan Afirka ne. To kenan shi yasa nace sai mun ci gaba da campagne na sensibilisation. Duka inda yake akwai ta'addancin nan ya shiga, ya kamata a zaƙulo mutane haziƙai masu kaifin basira cikin ƙauyukan nan namu, a shiga a riƙa sensibilisation, musamman bisa kan kiran da shugaban ƙasa yi na mobilisation générale. Mutane su san meye mobilisation générale kin, shirin ko ta kwanan a bisa kan menene, sa ido menene, a koya musu, a kwatanta musu, a kwatanta musu. Saboda conférence kaɗai da za a zo a yi en français, Mahatma Gandhi, Palais des Sports da wani suwa ake ma, waɗanda ake man wanda ta shafan su za a je gurarensu a nemo da yaren a musu, tunda wanda ake sa ta'addanci ba masu jin faransai ba ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka An ƙara samun daidaito da haɗakar kai tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Najeriya. Hakan ne ya sa wasu da yawa a yanzu haka suke fitowa su bayyana ra'ayinsu a kai. Haka zalika kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan yadda ka saurari waɗannan labarai. Kuma a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka an ƙara ƙulla alaƙa tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, ko kuma kana ganin cewa a yanzu haka kowa ya alaƙar ƙasarsa daban, kada a ƙulla wata alaƙa? Don a yanzu haka wasu da yawa gani fa suke a yanzu haka muddin idan ba a ci gaba da ƙulla alaƙa tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Najeriya ba, to tabbas akwai wasu al'amura da za su zo waɗanda za a yi da na sani na rashin ƙulla alaƙar da aka yi. Domin mai sauraro, ka san cewa ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya mutane da yawa suna bayyana cewa tamkar ƙasa ɗaya ce, domin ana bayyana cewa 'yan uwan juna ne tsakanin Nijar da Najeriya. To babu abin da ya raba tsakanin Nijar da Najeriya face juyin mulki. Shi ne za mu iya cewa maƙasudi gagarumi kuma babban al'amari wanda ya fara raba kan tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya, wanda wasu da yawa suna ganin cewa ba haka ba ne ba, wasu kuma da yawa suna ganin cewa wannan shi ne babban al'amarin da ya raba ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya. To a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana ganin cewa haka ne ko kuma ba haka ba ne ba? Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo a dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kan wannan al'amari. Mu da halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.